Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na sharhin fina-finai. Sunana Aminu Sharif. A wannan mako za mu duba kan gawurtaccen fim ɗin nan wanda ya zo daga kamfanin Global Time Movies mai suna Allah Ya Hana Babu. Shi dai wannan fim ɗaya daga cikin jerin shirye-shiryen su ne waɗanda suka saki a wannan mako, wanda suke cikin kasuwa kuma ake watayawa da su. A kashi na farko za mu yi ɗan tsakure mu ga yadda wannan shiri ya kasance. Kana daga bisani a kashi na biyu za mu tattauna da ɗaya daga cikin waɗanda suke da ruwa da tsaki a kan wannan shiri mai suna Allah Ya Hana Babu. Mu je zuwa zango na farko.
Sharhin fim ɗin Allah Ya Hana Babu. Labari: Malam Bala kuturu ne, mazaunin wani ƙauye, wanda yake son taimakawa jama'ar da suke zaune tare da yaye raɗaɗi, talauci da rashi ta hanyar amfani da kuɗaɗe da kayan abinci da dai sauran abubuwa da ƙaninsa Salim, wanda ke zaune a birni, yake aiko masa da shi.
Lafiya lau, lafiya. Ina Salim ɗin?
A na bar shi a can. Shine ma ya bani sako ya ce in kawo maka.
To. Shi wannan ɗin menene?
Allah taimaki sarki.
Wannan menene?
Buhun shinkafa ne.
Yayi.
Suna da yawa kayan. Allah taimaki sarki.
Na'urar hoto tana ta rawa a cikin shirin, misalin inda Malam Tanimu yake faɗa da mai gadi. Haka zalika murya tana hawa tana sauka a wajen.
Kai saka wata magana ba dan kai ne ba, saboda mai gidana nake yi. Ba kai dan maula shashashe.
Wai abokin wana ne fa?
Ranka ya daɗe.
To kai kuma dan wahala, dan wahala wanda ka taso a wahala kuma zaka kare a wahala kai ma.
Abokin Malam Bala wato Tanimu shi ne ya je birni gidan Salim, ya ga yadda zaman birni yake da daɗi. Bayan dawowarsa gida, ya ba wa Bala kuturu labari. Hakan ya sa Bala ya ƙudiri aniyar sai ya dawo birni ya ga abin da ake yi a can.
Nan gida ne? Na ce nan gida ne? Akan birni me kake da hi anan? Me kake da hi anan? Anan wannan ma ka je ka nuna hi a cikin birni, su waye masu irin amma daina irin wannan abin ne yanzu.
Allah ma.
Kwarai kuwa, gida ne sama da sama. Ha? Sai ka je birni zaka ga dan uwanka yana cikin jin daɗin rayuwa malam, yana cikin ni'ima malam.
Kai ma Tanimu. To kaji.
Bala, ina jin ka, ban labari akai.
Kirawo shi nan. Da na kirawo shi a waya na ce mishi duk abin da ake yi, na ce yaushe za ka zo. Ya ce mana ban da wannan satin, satin sama. Na ce to ban yarda ba. Duk abin da yake yi to ya zo ranar sati. Tunda an ita gwamnatin an ce ba ta barinsa sai ran sati ko? To ran satin na ce ya zo. Na gama kulle kaya na kaf.
Ranka ta kaf.
Yana zuwa zan jefa a mota in shiga in harbe. In ga uban da zai hana na tafiya birni.
A'a, ba he kayi zagi ba ma sarki. Ai hi ya isa ma ya hana ka. Eh?
Akwai ma wanda ya isa?
Babu.
Yau ba ku je wazifa ba ne?
A'a yo, ai tun da muka yi waya ka ce ga kanan. Na ce to yau wazifa sai dai su yi haƙuri. Ko ba gaskiya ba?
Ha ba, ai ya da kaje tunda zan dan daɗe ai.
Ba. Barka da zuwa.
Ya birni. To lafiya lawan. Allah ya daɗa sutura kun ban mu nan ga mu nan dai. Wallahi.
Wallahi to ya za a yi.
To yanzu dai kan ka zauna. Ga wannan nan a sallame shi.
Eh, gaskiya kuwa.
A sallame shi kuma wace sallama?
Eh, na ci maka bashi.
Bashi ka ci min?
Eh, to jama'a kowa gari ana cikin mawuyacin hali. Shine duk wanda ya zo da ɗan abun da za a taimaka mishi to duk kuɗin da ka aiko suka ƙare.
Ƙwarai.
To kuma mutane yau da gobe kowa ya zo, shi yasa nake zuwa gunsa in ce ba na kaza ba na taro ba na sisi, kuɗi suka tare da yawa.
Ana yanayi malam.
Abin da ne da su wallahi taimako ne maka.
Kuma kana ta yan addu'ar malaman garin nan. In ba don haka ba da tuni abubuwa he ka ga abin nan.
To yanzu nawa za a bashi?
Nawa ne kuɗinka?
200,000.
Yanzu 200 ne kake ma don balle?
Kai fa kace a wannan zamanin halin da ake ciki.
A cikin gidan Salim, haske bai yi kyau ba, domin an hango inuwar jaruman a jikin bango. Ana samun rashin ci gaban shiri na haƙoran kuturu. Wani lokacin baƙin yana yin yawa, wani lokacin kuma babu.
Sai ka zauna a tebur.
Allah ya hana babu, Allah ya hana babu, haba, Allah ya hana babu.
Fitowar da Malam Bala ya shigo gidan Salim ya yi tsayi, domin an ɗauki mintuna 8 ana yin ta. Malam Bala Kuturu ya zo birni, Ya addabi mutanen gidan ɗan uwan nasa a yayin da ya janyo har yayar matar gidan ta ɗauko masa sojoji aka gyara masa zama.
Tsohonki ne mai gadi, ba ni ba. Ko baki jama'a, na ce tsohonki ne mai gadi.
Ni kake zagi?
An zage ki. Duk abin da za ki yi. Duk abin da kika san duniya kin iya ki yi. Ko baki ji ni ba?
Wallahi sai ka gane baka da wayo.
Ko dai ki gane baki da wayo.
Ni har zaka bi baka zaga?
An gaya mai.
Anti sanda zuwa. Zo mu shiga.
Ke ba za ta ba.
Zo mu shiga.
Ba inda ki gaya mata wane ne ni.
Yaya mai gidan ne wannan?
To kin ji matsayina. Kin ji wane ne ni?
Ga mashi wace ce ni?
Ya ta ce.
Yayanki ɗin banza, yayanki ɗin wofi.
Kai ne mai zagi?
A'a.
Ko shi ne wannan?
Shi ne.
Oh.
Ya uku Alhaji ba ni ba ne. Wai Allah, wai Allah, wai Allah, wai wai Allah, wai wai Allah, wai wai Allah, wai Allah, wai.
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Kai, ya kana ta mutane ihu sai ka ce ba namiji ba.
Ba namiji ba ne ranka ɗin.
Awo.
Wallahi ba ranka da ya taimaka min.
Ka samu gida kana iskanci
Allah ya sa babanka a aljanna. Allah ya sa.
Kuna ja zage ni?
Wai Allah na, wai wai Allah na, wai wai Allah na, wai wai Allah, wai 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 Allah.
Daga nan bai ƙara neman rigima ba. Gidan da ake nunawa ta sama tun farko a matsayin gidan Salim, ba shi ake nunawa daga baya ba. Wane irin aiki Salim yake yi? An ce yana aikin gwamnati. Ya za a yi ya dinga bayar da kuɗi haka masu yawa? Wane irin aikin gwamnati yake yi? Shin wane saƙo fim ɗin yake isarwa? Shirin zai iya samun taurari guda 3.
Hana babu, Allah ya hana babu, Allah ya hana babu, Allah ya hana babu. In zuciya da wadata wa zai tsaya sai an basa.
Babu ta. Kuma gobe ma in wani ya zo Allah ya hana babu.
Hankali da fahimta suna gama.
Muna da shi a gidan nan. Allah ya hore min dan uwa da yake da wadata, kuma ba wanda zai zo ya nema ya rasa.
Shi wanda ya zo ka ce mishi ba na so.
An gama. Sai dai kai addu'a kada wani ya zo da neman taimako.
Masu kallo, Allah ya hana babu kenan. A tare da ni a cikin wannan ɗaki inda za mu tattauna akwai wanda ya shirya wannan shiri, Abdulaziz Dan Small. Abdulaziz, barka da zuwa.
Kare can.
Masha Allahu. Na ga wannan fim ɗin naka ya zo da wani kyakkyawan darasi, ko ba haka ba?
Eh, eh.
Eh? Ya kake dariya?
Ina jin ka.
To, shi wannan fim na Allah ya hana babu, wane saƙo ne yake ɗauke da shi a cikin kaman daƙiƙa 60 idan muna son mu ji?
Eh. To, Allah ya hana, da farko dai duk inda ka ji an ce Allah ya hana babu, ka ga ai kyakkyawan fata ne.
Eh, ƙwarai.
Yauwa. Kuma shi ana so a nuna ma wani mutum ne naƙasasshe.
A kan me a taƙaice cikin kalma ɗaya, mun ji dai Allah ya hana babu.
Mm, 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 mm.
Saƙon kai tsaye me ake nufi?
Yauwa, yana so ya nuna ma abun duniya ba komai ba ne.
Abin duniya ba komai ba ne.
Mm, mm,
Shi wannan fim AS Muhammad shi ne ya ƙirƙiri labarin a inda kai ka shirya kuma ko?
mm, mm.
A yayin da kuma kuka ɗauke shi a nan jihar Kano ne ko kuma a wasu gurare daban-daban?
A jihar Kano muka ɗauke shi gaba ɗayansa.
Gabaki ɗaya. Tsawon lokaci kusan kaman
Aƙalla mun kai kwana wajen 9 muna yin sa.
kwana wajen 9.
Mm.
Akwai wani abu da ya janyo ra'ayinku ne aka ɗau wannan darasi ko kuma wannan fuska da ake ganin akwai buƙatar a faɗakar, ko kuma a'a ƙirƙirarren labari ne?
Eh to gaskiya zan iya ce ma ƙirƙirarren labari ne.
Mm.
Kuma abin da ya sa muka ƙirƙiri wannan labari, za ka ga yawancin mutanenmu za ka ga suna ƙyamatar irin waɗannan mutane irin masu naƙasa haka.
Mm. Mm.
To shi kuma sai Allah ya yi shi mutum wanda kuma Allah ya yi akwai dukiya a tare da ɗan uwansa. Wannan abu ya jawo mutane ba sa ƙyamarsa dai a taƙaice kawai shi. Dalilin waɗannan irin kyautatawarsu da yake da taimakon mutane da yake yi da yanda abunsa ba komai ba ne.
Kana nufin idan har Allah ya taimake ka, komai wane irin nau'i na ciwo, musamman ma a ce kaman kuturta, in dai akwai ɗan abin hannunka, kana da ta mutane kenan za su jingina.
Yauwa. Yauwa. Eh, ba za su taɓa ƙyamatar ka ba. Ai ko a ina ne, in dai kana da shi, kowane irin ciwo kake da shi, in dai akwai shi kana iya motsi.
Eh.
Akwai wanda yanzu ka ga in aka ce ma kuturu, yawanci wani in ya gan shi abinci ma ba zai iya ci ba in ya taɓa abu.
Eh, to amma ai cuta ce wadda ba dan ka kula ko kai mu'amala da mutum za ka ɗauka ba.
Amma gaskiya ne.
To amma akwai mai sauran cututtuka wanda mutum tari zai ko ya atishawa ko wani mu'amala ko wani abu nan a iya ɗauka. Kana nufin ka ce mutum duk ko da yana da irin waɗannan cututtuka, in dai akwai kuɗi a tare da shi?
Wallahi in dai kana da kuɗi to ina tunanin sai dai kawai a dinga kaffa kaffa, amma ba za a taɓa ƙyamatar ka ba.
To wannan kun yi ne domin a janyo mutane ga waɗanda suke da wannan cuta ta kuturta a jiki, a janyo su jiki a daina ƙyamatar su, ko kuma ya kake nufi?
Yauwa, shine batu.
A taƙaice dai a daina ƙyama.
A daina ba zancen ƙyama a ciki.
Eh, a rungumo mutane.
Yauwa, yauwa, duk mutumin da kaga Allah ya baka san baiwar da Allah ya yi wa mutum ba. Kuma shi ɗan adam da kake gani kowane iri ne shi yana da rana.
Eh.
Yana da amfani.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda ɗan adam ba yanda za a yi, Allah ya riga ya halicce shi ya karrama shi, kai kuma ɗan adam ka dinga ƙoƙarin ka dinga nuna wanda dukkan ku fa da gaba ɗayan mu da muke gani duk shi ne mutum ɗaya ne. Duk abu ɗaya ne, al'umma ɗaya ne mu.
To amma yanda kuka nuna shi wannan ɗin da yanayin gidan da yake ciki, ba shi da iyali, ba shi da kowa, kuma kaman gidan ma ba cikakken gida da za a ce wanda mutum yake a zaune ba. Tunda bai da lafiya ya kamata a ce akwai waɗanda suke ɗan mai hidima ko aure ko makamancin haka. Ba ku nuna wannan ba, an nuno shi kaɗai a zaune, amma ɗan uwansa da yake can Allah ya rufa masa asiri a birni yana tai masa hidima, shi kuma yana hidimta wa al'umma. Me isa kuka bar shi haka?
Yauwa, ai in ka kula mutum ne mai masifa, yana da masifa.
Au, duk da kyautatawarsa.
Eh, duk yana da kyautatawarsa, amma dole sai kana da haƙuri za ka iya rayuwa da shi.
Eh.
Yauwa, to wannan abun ne ya sa iyali suka kasa zama da shi. Ana so a nuna ya
Kun nuna hakan a ciki ko a larabce ko wani abu?
eh to a matsayin yanda ka ga irin yanayinsa yanda yake a fim ɗin, yauwa, yanda aka gabatar da shi, kai kanka in dai kai mai kallo za ka gano dalilin da isa.
Yanda aka gabatar da shi. A'a, ai za ku ba wa mai kallo wahala kenan. Idan har za a kawo darasi ko wani abun fim da mutum zai lura ya koyi wani abu, kuma a ce a'a sai ya keɓe wani tunani nasa na musamman a ce da zai hango me ya kamata a tattoshe.
Eh. Eh.
Shiri bai cika shiri ba kenan.
Kamar ya bai cika shiri ba.
To, to yanzu kuna tsammanin duka masu kallo ne za su ware lokacinsu su yi tunanin cewa wannan bai kamata ya zauna da iyali ba, ko kuma wani a tare da shi ya kyautata masa saboda yana da halin fushi da faɗa?
Cikakken shiri ma kuwa. Ban gane ma wannan tambayar.
A'a. Ka ce dole ɗan kallo ya fahimci ko i gane ya kamata wannan a ce bai da iyali.
Eh. Yanzu kamar yadda na yi ma yanzu fa a baya ka mun wata tambaya wanda shi yanayinsa yanda yake, kuma ina ga a yanda ka ga karaktarsa da yanda yake abubuwa a cikin fim ɗin da irin halayyarsa, kuma in ka kula yanzu ba ka da
Eh. Yanzu dai mu dakata. Nan ga guri dai ya bawa yana cin kaza.
kaza.
Ya ɗauki kazar kuma wadda yake ci, ya yi amfani da hannunsa da komai, ya kuma ba wani yaro.
Eh.
Yaron kuma yanzu ga shi nan yana ci a hannu.
To shine misalin da na yi ma yanzu kenan.
Na
Shine misalin da na yi ma a farko kenan. In dai kana da abun hannunka, ka gane? Ai hali ne ya sa.
to mu kalli ɓangaren lafiya. Ya dace a lafiyance ya ɗauka ya ba shi abin da ya ci, ko kuma a'a ya kamata ya ce a kawo masa wani?
Ai
Wanne ne koyarwa ta fi kyau?
ba wai ɗaukowa ya yaga da hannunsa ya bashi ba. Kaza ce a cikin faranti. Ya ɗau tashi yana ci, ya ba shi ma yaro ya ɗauka yana ci.
Ai ko menene dai an yi mu'amala, an yi hulɗa, an gogi juna.
To ai wannan cutar kuturta ai in ka sani dan wai kana cin abu me zai same ka? Ai ba abin da zai same ka. Ai ita ana ɗauka ne? Ba a ɗaukan cutar kuturta.
Ba a ɗauka. To masha Allahu.
Eh.
Akwai inda ake magana ake cewa abubuwa sun yi kyau matuƙa tunda yana da kyakkyawan hali, abu ne mai kyau. Sai dai akwai inda na'ura take rawa lokacin da shi Malam Tanimun suke faɗa da mai gadi a gidansa.
Eh.
Shakin na kyamara kenan.
To shakin na kyamara. To ni wannan kamar yadda ka ba technical problem kenan kake so ka nuna min kenan a taƙaice ko?
Eh, eh, matsala ce.
To ai wannan in ka kula ba yanda za a ce kokawa fa ake.
Eh.
Maganar kokawa ake yi fa a lokacin.
To.
Dole ba yanda za a yi kai tunanin ka ce lalle lalle sai ka ga hotonka yanda kake buƙatar ka gan shi.
Bai zama dole ka same shi haka ba.
Ko
Saboda ai kokawa ake, dole sai an yi movement. Yanzu cak muke tsaye, dole ba muna ɗan motsa jikinmu ba. To haka dole in kana so ka samar da abu dole sai ka wannan ɗinka a tunanina ba.
a in za ka kalle ni ni kaɗai shine zan ganka kana motsi. In kuma wani daga can zai kalle mu, ka ga daban kenan da irin yanayin kallon da hoton da za a bayar a ba mu.
Eh. A duk yana duk a haka zai gamu.
Da haka zai gamu?
Duk muna motsi zai gamu.
Ashe kana ba da umarni. Masu kallo, kuna kallon tattaunawa da muke akan fim ɗin Allah Ya Hana Babu tare da Abdulaziz Dan Small. Za mu je hutu, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallo, barkamu da dawowa a cikin shirin sharhin fina-finai inda muke tattaunawa tare da mai shirya fina-finai Abdulaziz Dan Small. Kafin mu tafi hutu mun ɗan yi magana akan ɓangaren wajen sauti da kuma maganganu na hoto wanda ake samun ɗan ƙorafi a cikin shirye-shiryen. Abdulaziz, dab da za mu tafi kamar yadda nake gaya ma mun yi maganar sauti da hoto da yake rawa.
Eh.
Yanzu kuma akwai maganar abin na'urar ɗaukan sautin magana da take fitowa.
Eh. Eh.
Akwai kuma dishi-dishin sauti da kuma wata kaga ta fi wata ƙarfi. Me ike janyowa haka ko har yanzu ba a samu an gyaggyara waɗannan irin matsaloli a cikin shirye-shirye ba?
Eh to, ai kamar yadda na faɗa ma fa, ina kan bakata ta kowa da yanayin muryarsa kai.
Eh, ta me? A'a, ai babu haka to, amma ai gaba ɗaya in yanda muke magana kamar ni da kai, ka ji ni garau na ji ka garau.
Akwai mai high, akwai mai low. Eh.
A wasu fina-finan kamar inda take magana shi Bala za ka ji muryar tasa ana jin ta sama fiye da ƙasa da ta sauran.
Eh. Eh to ai masifa yake. Ai shi haka karaktersa take. Eh, dole sai yayi wannan shine za ka gane me yake going akai in ka kula da yanayinsa.
To maganar kuma shi tsawon fitowar fa wadda ta kai aƙalla kusan mintuna 8 ana yin ta ba.
Yauwa. To ka ga wannan maganar da kake shi ne. Na farko dai ka san dai fim ɗin nan duk inda ake neman time na fim standard ya kai ya wuce ma level ɗin da ake wannan.
Yaushe ne, wanne ne standard time?
To yauwa, duk inda aka ce ma fim duk inda ake so ya kai ma awa 2 ne saƙonsa.
Eh.
To ka ga aƙalla wannan fim ɗin sai dai kai awa 2.5.
To wannan kuma me alaƙar sa da ɗan kallo?
Yauwa. Wannan minti 8 da kake, wannan minti 8, wannan minti 8 da kake magana, abin da nake so in nuna ma a kanta shine guda ɗaya.
Menene muhimmancin sanin hakan da ɗan kallo tukuna?
Abin da marubuci ya rubuta shi muka samu mai. Abin da ya nuna ma kenan. Kuma ka ga introducing ɗin mutum ne.
Kana nufin duk abin da marubucin ya rubuta shi mai ba da umarni ba shi da hakkin ya gyara domin tafi da shi yadda za a kalle shi a kallaci ko me?
Eh to professionally a harkar nan in dai labari ya samar da abin da ake nema to ba hurumin director ba ne ka ce za ka cire duk abin da bai zama ba zai ba da ma'ana akai ba, to shine za ka yi ƙoƙari ka ce za ka yanke su.
Shi labarin da aka ba darakta hakkinsa ne ya tafiyar da shi a kallace yanda za a kalla.
Eh, eh, eh.
A ce ba shi da wani hurumi da idan ya hango wani gyara a labarin da yake
Yana da hurumi, ai wannan ba gyara ba ne. Minti 8, eh, a ba gyara ba ne tsawon lokaci.
tsawon lokaci a shafe sama da minti,
To me ake sai ka gane me ake yi a wannan tsawon lokacin.
a tsammanin ka ba zai gundiri ɗan kallo ba. Ai wannan suna zaton ya gundure su ne.
A'a ba yanda, a'a ba yanda zai dungure wannan bai gundura ni a tunanina bai yi ba.
Bai gundure su ba?
Tunda ai ka ga ai duk tsiya sai na kalla tukun kafin in isarwa da masu kallo shi ko?
To shi yana ɓarnatar da kuɗi Salim. 200,000, 300, ɗari kaza yana ɗauka daga ya ce ban kaza ya ɗauko i bayar. Me aikinsa?
A'a. To abin da nake so in nuna ma a nan, ai za ka ga duk abin da yake yana cikin takurarsa ba yanda zai ne biyayya ce ta sa duk abin da yake samar mai yake. Albashinsa ya fi 600,000 a wata yake ɗauka.
Ta ina, a ina kuka faɗi, a ina?
Eh, aikin ka lissafa ma'aikatu MD ne fa na kamfani. Je ka bincika MDs, MDs misali ma zan ma fa kenan.
A wane guri kuka nuna ko kuka kwatanta yanayin abin da yake samu a gurin aiki ya dace?
Ba ga ofis ɗinsa ba?
A'a, an nuna mana.
To,
To ai ba amma ba taɓa ganin an zo an yi wata cinikayya mai kauri da ta kawai dai an gan shi a zaune.
a to ai ma'aikaci ne na federal government. A ma'aikacin federal government ne kuma ka san a federal government ma akwai ma'aikacin da za ka ga yana ɗaukan fin miliyan ma a wata.
A daidai ina, kamar na ina kenan?
Kaca kaca ma ga su nan da yawa ba adadi.
Ba mu misali ɗaya.
A'a ni ba hurumi na ba ne in faɗa amma dai ɗan kallo ya sani.
A to amma ai gashi ka ba da misali ka ce gwamnatin tarayya ana ɗaukan miliyan sama da kaza.
A'a. Eh, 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 albashi ba.
Shi ne muka ce to ka ba mu misali kamar ina kenan?
Shi ne faɗa ma a to ga ma'aikatu nan da yawa.
To ai shi ba a nuna a can ta tarayya ike ba.
Eh, Amma dai an ka gan shi a wannan ofis ɗin, kana ganin dai ofis ɗin da yake ciki, ka san dai a ko ina.
To zai iya zuwa ko ina ya zauna.
Eh.
Amma a fim don a bayani abin da ake nufin characterization, za ka tabbatar da mutum nan ne, ga gurin kaza, ga matsayinsa, ga komai, amma ku ba ku yi ba, kawai an nuno mutum akan kujera.
To zuwan hakan ne bata zo ba.
Kamar ya?
Yin hakan ne bai zo ba to. Bayanin hakan ne bai zo ba.
To duk shi ya sa abin ai ya janyo haka.
Eh. To amma dai a misali dai abin da nake so in nuna ma shine dan ya ba da wannan kuɗin ba wani abu ba ne. Kuma sau nawa ne ya ba da kuɗin?
A'a, wani abu ne a yanayin da ake ciki.
A wannan kai ku kuka san.
Ya aiko da su da farko, ya aiko da su ya ba da su a bakin gate inda aka zo zai shiga. An zo kuma ya tara inda ya ce a cikin gida, ya ce sai ya bashi gurare da yawa.
Akwai inda ya ci bashi a garin kuma ba zai iya zama abin da zai wulaƙanta shi ba saboda duk abin da zai siya ɗan uwansa mutunci zai, amma kuma ai za ka gani ba yanda zai iya ɗauka ya biya wannan.
Nan ma aka zo aka ba da shi. Kana ganin saƙon fim ɗin ya je abin da kake so ka aika?
Ɗaya kenan. Mai kyau ma kuwa saƙo ya kai.
Me wane irin bayanai ka samu bayan da ya fita wanda ka tabbatar da cewa
Ni dai na san wannan fim ɗin ya jawo maganganu da yawa wanda da yawa mutane na ɗaya ya nishaɗantar da su, sannan kuma saƙo kamar yadda na faɗa ma saƙon da ake nema ya isar, Alhamdulillah mu ya isar masa.
baka da baka ko kuma a'a kawai bayani ka ji a gari
Bayan bayani a gari sannan baka da baka ya fi mutum nawa wanda na karɓi saƙonsa akan haka.
wanda karɓi saƙonsa akan haka.
Eh, eh.
A kana ganin tauraro nawa ya cancanta ya samu bisa ra'ayi da ƙorafi da na jama'a da kuma waɗannan abubuwa?
Eh to in ana ba da 100 ni na ba shi taura in eh daga
Ba 100 ake bayarwa ba, daga 10 ne zuwa 1.
a to ya ci 7 wannan.
Ya ci 7 bisa wane dalili
Saboda yanda na isar da saƙon fim ɗin nan.
wanda ka isar da saƙon fim? To mu kuma ya samu saƙo tauraro har guda 2.
A kai ciyaman.
Muna maka murna.
In godiya nake.
Masha Allah. Masu kallo, nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa. Kar ku manta shi wannan fim na Allah Ya Hana Babu yana kasuwa. Za ku iya tuntuɓar zaurukan sada zumunci na shi wanda ya shirya ko kuma handle ɗina a Instagram ko a Twitter a AA Sharif. Da haka nake cewa mu haɗu a mako na gaba insha Allahu. Ma'assalam.